تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Wani zai shiga addinin musulunci. Kana so za ka musulunta? To zan gaya maka abin da ake faɗa idan za a shiga addinin musulunci. Sai ka faɗi irin abin da na faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ka ce yau daga yau na shaida ba wanda ya kamata a bauta mar da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka? Ka ce ka yadda annabi Muhammadu manzan Allah ne, ka yadda da haka? Ka yadda annabi Isa bawan Allah ne ba ɗan Allah ba ne, ka yadda da haka? To yaddarka da haka shine addinin musulunci. Me sunanka? Menene? Andros. To yanzu wane suna kake so a canza maka da wannan? A Sani biyu kenan ai. Eh, Sani namba ce ai. Yana nufin biyu kenan, ɗaya biyu. In ka ji Sani to a gidansu akwai Muhammad ne da Muhammad da Muhammad. To ina Muhammad Awwal? To ya ce a dinga kiransa Muhammad, a dinga yi masa alkunya ko sifa da Thani. Duk da ka ji Thani to Muhammad ne, Muhammadu Thani, Muhammadu Awwal, Muhammadu Thalith, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis, Muhammadu Sadis, Muhammadu Sabi, Muhammadu Thamin, Muhammadu Tasi'u, sai Muhammadu Ashiru, sai Hadi. In ka ji Hadi to sun kai 11 kenan, Hadi ashara. To saboda haka za a ci gaba da kiranka Muhammad, ana maka laƙabi da Thani. Daga wane yanki ka fito? Daga yankin Balanga. To Allah ya tabbatar da kai addinin musulunci. Akwai 'yan kwamitinmu suna nan za su yi maka bayani akan menene musulunci, wanda ya shigo musulunci me ya kamata ya yi. Allah ya tabbatar da mu da kai baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna nan har yanzu dai a cikin suratu Talaq, inda muke bayani akan kashe-kashe na yadda saki yake da ƙa'idodin saki da sharuɗansa da kashe-kashensa da dokokinsa da ladubbansa da kuma rashin yinsa shi ya fi, amma in za a yi shi ga yadda Allah ya shimfiɗa. Muna bayani akan cewa saki yana da rukunai guda uku.
Ƙarƙashin kowane rukuni kuma akwai ƙa'idodi masu yawa. Rukunin farko shine almutalliqu, shi wanda zai yi sakin, wato mijin kenan, ko wanda shari'a ta ba shi dama ya saki, kama alƙali a wasu halaye ko kuma wakili a wasu halaye. Sannan almutallaqatu, matar da za a saka, ita ma akwai ƙa'idodi kafin sakin ya hau kanta. Sannan na uku, sigatu ɗalaƙi, hanyoyin da ake bi ko abin da ake amfani da shi a yi saki, wanda ƙarƙashin wannan akwai abubuwa sun kai guda wajen 61. Akwai at-talaqu bil lafazi, akwai at-talaqu bil kitabati, akwai at-talaqu bil isharati. Ƙarƙashin wannan kuma akwai anwa'u talaq, shi kashe-kashen saki ɗin, wanda shi ma ya karkasu. Akwai kina'i, akwai sarihi, akwai saki ƙarara, akwai saki mai alkunya ko mai shagube ko mai jirwaye da kamar wanka. Sannan akwai sunni, akwai bidi'i, akwai saki akan tsarin sunna, akwai kuma saki akan bida'a, wanda mun yi bayanin su jiya guda 10 ko? Akwai saki wanda ya dace da sunna guda biyu, akwai saki guda huɗu wanda ya saɓawa wato sunna saki, akwai kuma saki guda huɗu ko biyar wanda ba a jangina shi ga sunna ko bida'a. Jiya mun yi bayanin wannan kashe-kashe guda 10. To muna nan dai akan shi almutalliqu, domin kamar da muka faɗa, saki ba zai yi ba sai da rukunan nan: mai saki da wacce za a saka da kuma hanyoyin da aka ba aka sake ta. Ƙarƙashin wannan muka ce shi wanda zai saki yana da wasu ƙa'idodi da za a lura da su sun kai 17. Na ɗaya, an ya kuna zaujan, zama shi ne mijin matar, domin in ba miji ba, ba a ba kowa dama ya saki mace ba, sai wanda mijin ya wakilta, ko kuma idan akwai wata cutarwa, kamar yadda za mu bayani a wasu halaye guda takwas ko tara inda alƙali yake iya sakawa mutum matarsa idan akwai nau'i na cutarwa. Sannan shi mijin nan ya zama ya balaga, wato idan mijin yaro ne, to ba shi da iko ya saki matarsa, saboda an ɗauke alƙalami daga mutum uku, daga ciki akwai yaro har sai ya balaga. Amma mun ce wasu malamai sun ce idan aka ma yaro aure, idan dai ya kai shekara zuwa 14, 15, ko da bai balaga ba ya zama mumayyiz kenan, yana iya tantance abubuwa ya lissafa su, to in yayi saki, sakin ya yiwu. Sannan a samu al'aƙalu, zamo cikin hayyacinsa. A nan ya fidda mahaukaci, wanda mun kasa hauka ɗin nan kashi kashi kashi. Daga ciki akwai mahaukaci tuburan, wanda ya haukace gaba ɗaya, baya farkawa, a wasu lokuta ya zama mai hankali. Irin wannan babu wani tasarrufi a hannunsa, kamar yadda waccan hadisi ya ce an ɗauki alƙalami daga mutum uku, daga ciki akwai mahaukaci har sai ya warke. Amma idan haukansa mai zuwa ya tafi ne, wani lokaci yana da hankali, wani lokaci ba shi da hankali, to lokacin da yake cikin hayyacinsa da hankalinsa, in ya saki mace ta saku. Amma lokacin da yake cikin haukansa, ko ya sake ta bata saku ba. Sannan ƙarƙashin wannan muka ce akwai talaƙus sakran, wanda ya bugu ya sha kayan maye, mai hukuncin sakinsa? Mun ce buguwa takan zo wa mutum ta hanyoyi da dama. Wani yakan sha magani, in ya sha shi oba sai ya bugar da shi. Wani yakan ɗauki abu ya san kayan maye ne. Akwai muskiratu, akwai mufsidatu, akwai murƙidatu. Murƙidatu minar raƙat, abin da zai sa wa mutum bacci ko ya ɗauke masa bacci. Akwai ko mufsidatu, abin da yake ɓata jiki. Akwai ko muskiratu, abin da yake gusar da hankali. A shari'a kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk abin da zai sa maye ko buguwa, wannan abin sunansa maye, sawa'an shaƙa ake ta hanci, ko ɗurawa ake yi ta ido, ko sha ake ta baki, ko yi ake ta allura, ko dai wace hanya ce, mutuƙar zai bugar da mutum, wannan abin in ya sha shi hankalinsa ya fita, sunansa bugagge.
Sunansa ya yi marisa, sunansa ya sha kafsu. Saboda haka hukuncinsa ɗaya da wancan. Sannan wani yakan iya cin abinci ma wani kala, wanda ya wani sinadari daga cin abincin yayi yawa ko ya kaɗan, wanda zai iya sa mutum ya bugu. To idan mutum ya rasa hankalinsa yana cikin buguwan nan da marisa, sai ya ce ya saki matarsa, ta saku ko bata saku ba? Mun ce akwai maganganun malamai kashi biyu a nan. Akwai malaman da suke ga ta saku, tunda dai shi ya sha giya ya bugu, ya sha kayan maye ya bugu, to saboda haka duk abin da ya faɗa a cikin mayansa ya hau kansa. Daga ciki akwai sakin matarsa. Akwai malaman da suka yi fatawa da wannan. Akwai malaman da suka ce a'a, in ya bugu sunansa me? Sunansa bugagge. To bugagge abin duk da ya faɗa za a kama shi da shi? Aka ce za a kama shi da wani, ba za a kama shi da wani ba. Suka ce to kenan mayan ya zama kashi biyu. Akwai farko-farkon maye wanda mutum yana sanin me ya faɗa, bai riga ya yi zurfi ba. Akwai kuma sababban maye wanda ya saba da shan kayan maye, in ba sha ya da yawa ba to ba zai iya buguwar da bai san abin da yake faɗa ba. Suka ce da za a kama mai maye da abin da yake faɗa, ai da mafi yawan 'yan ƙwaya an musu hukunci da kafirci, domin wani in ya bugu har zagin Allah yake. Lokacin da kafin a haramta giya, Sayyidina Hamza suna shanta. Lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari ga su can sun sha sun bugu. Sai zo ya tsaya a kansu yana ƙoƙarin ya ja hankalinsu akan abin da suke yi din. Sai shi Hamza ya ɗaga kai ya kalli sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai ku ba kowa ba ne face bayin babana ne. Da Annabi ya ji haka sai ya sunkuyi da kansa ya fita, sai sahabbai suka bi shi a baya. To wannan kalma Malam Ibnu Hazmin ya ce da yana cikin hayyacinsa, wani mutum a cikin hayyacinsa ya gaya wa Annabi wannan kalmar, to kai tsaye wannan ya fita addinin musulunci. To amma ba a kama shi da wannan laifin ba saboda baya cikin hayyacinsa. Wasu malaman suka kawo ƙauli na uku, idan mutum ya saki matarsa a cikin maye, kamar da Sayyidina Umar ɗan Abdul Azizu yake yi, idan an kawo mutum ya saki matarsa yana cikin maye, sai ya tambaye shi, ka rantse da Allah cewa lokacin da ka sake ta baka san me kace ba. Idan mutum ya rantse da Allah cewa bai san me ya faɗa ba, to shikenan sai ya mayar da matarsa. In ko ya ƙi rantsewa, to ana jin ya san lokacin da ya sake tan ya san me ya faɗa, sai a masa hukunci da wannan. Kun ga kenan muna da ƙauli uku akan bugagge wanda ya maye ya saki matarsa. Masu cewa sakin ya yiwu ko da wani irin kayan maye isha, da masu cewa sakin bai yiwu ba kwata-kwata, da masu cewa sai an rantsar da shi, idan ya rantse to sai a mayar da matarsa akan cewa bai san me ya faɗa ba. Idan kuwa ya sani to matarsa ta saku. Sannan akwai alƙasd wal ikhtiyar. Dole ne wanda zai yi saki ya zama ya nufi sakin, kuma sannan yana da zaɓi akan yin sakin. Kamar misali, malami ne yake koya wa ɗalibai fiƙihu, sai aka zo babin saki, sai ce kamar misali in ce na saki matata. To kaga ba ta saku ba, tunda hakin talaki ne shi, bai yi nufin sakin ba, yana kwaikwayon ko yana koyar da yadda ake yin sakin ne in za a yi. To nan ba za a ce ta saku ba. Sannan akwai karantar da sakin. Mutum yana karantar da mutum saki, ya ce in za ka yi saki abin da za ka ce, ka ce na saki matata. So da haka sai ya ce faɗi mu ji don in ji ko ka iya. Sai ce na saki matata, to bata saku ba, saboda nan koya masa sakin ake yi, bata saku ba. Haka nan mutumin da bai san, mutum ne bai iya Hausa ba, ko bai iya Larabci, bai san kalmar talaku ba, ko bai san kalmar na saki matata ba, so ne ya gamu da shi a waje ce shiga gida ka ce wa matarka na sake ki. Shi ko bai san meye na sake ki ba, sai shiga gida ya je ya ce mata na sake ki. Ta ce ka san me ka faɗa? Ya ce wani ya koya min a waje, meye na sake ki ne? Aka ce ai ana nufin Arab. Ya ce a to ba ban yadda ba. To a nan saki bai yi ba saboda bai iya, bai san kalmar wannan ba. Sannan akwai saki a yayin fushi. Mutum ya fusata ya saki matarsa a cikin fushi. To ai duk saki ma mafi yawa a cikin fushi ake. To amma malamai sun kasa fushi kashi uku. Akwai farko farkon fushi, akwai tsakiyar fushi, akwai can zurfafaffen fushi.
Shi fushi a farko farkonsa dama mutum ya san me yake faɗa, dama sai rai ya ɓaci an yi fushi ake saki. Da haka in aka ce duk wanda ya saki matarsa, har littafi aka wallafa talaqul ghadaban, sakin mutum ya saki matarsa a cikin fushi. Suka ce idan farko farkon fushi ne wanda mutum yana fahimtar me yake cewa, don ya saki matarsa ta saku. Idan tsakiyar fushi ne wanda mutum yana iya tantance kalmomin, abin ya fara hankalinsa ya fara tafiya, amma dai ya gane me ya ce, a nan ma ta saku. Idan ku abin ya yi zurfi, domin in fushi ya yawa kamar bugagge mutum yake komawa. Wata ran abin da mai fushi yake yi ɗan ƙwaya ma baya iya yi. Idan fushi ya fushi, abin da mutum yake faɗa yake aikata a cikin fushi, don mutum zai fushi ya kashe mutum, ya yi fushi ya kaza. Shi yasa manzo Allah ce la taghdab, faraddada miraran la taghdab. So da fushi in ya kai matuƙa za a iya yin komai. Yasa aka ga Annabi Musa lokacin da ya dawo ya tarar da al'ummansa sun yi ridda, sun kawo bautan saniya ɗan maraƙi, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Da Annabi Musa bai yi fushi mai tsanani a nan ba, da ba zai wurgar da littafin Allah ba, ba zai wurgar da attaura a cikin allunanta ba. Amma Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabuna. Da fushin nan iyaye ya tafi ga barin Annabi Musa, sai ya ɗauko waɗannan alluna wanda a cikinsu ne duk wata shiriya da ake karantar da Banu Isra'ila take ciki. Da haka kenan fushi in ya kai ƙoli ƙoli ya kai ƙarshe, ba za a wa mutum hukunci da wannan ba. Sannan akwai talaqul mukhti, mutum ya saki matarsa bisa kuskure. Kamar misali zai ce da larabci anti tahir, anti tahira, sai ce anti talika. To da haka a nan malamai suka ce to lalle a bincika idan kuskuren ne da gaske, domin ka ba da dama ka buɗe ƙofa kowa zai iya cewa na sake ki, sai magana ce ai ba wannan ne niyya ba. Ko misali wata mata tana so mijinta ya sake ta, sai ta yi miƙa, ta ce mai gida da Allah riƙe min hannun nan da kyau. Da ya riƙe ta ce ja, ya ja mata, ta ce ƙara ja, da ya ja ce to sakanni, sai ce na saki. So da haka sai ta ce shikenan, ice mai kamar ya shikenan, ta ce a baka ce ka sake ni bai, ce a'a na saki hannunki. Da ta ce a'a ka ce ka sake ni, wallahi tallahi ka ce ka sake ni. Ce a'a na ce na sake ki, amma kuma fa ba wai ke na saki ba. Kaga ita malama ce za ta matsiya. To saboda haka a nan aka ce a da ita wannan sakin bai ba. Sannan akwai sakin wawa, sauta ga wawa da ake cewa. Shi wawa shine wanda bai san yadda zai gudanar da al'amarinsa ba. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa kada ku bayar da dukiyanku ga wawaye, saboda wawa bai iya sarrafa kuɗi ba ma balle ya sarrafa aurensa. To wannan malamai sun ce in dai wawantakar tasa ba wai ya shafi hankalinsa ba ne, kawai dai ba shi da wayo ne, ba shi da ƙwarewa, to in ya saki matarsa ta saku kamar yadda kowa ma ake sakan ma matarsa. Sannan akwai ɗalaƙul marid, mutum yana cikin rashin lafiya ce ya saki matarsa. Malamai suna cewa akwai ilhaƙil warith, akwai ikhrajul warith. Idan mutum yana cikin rashin lafiya, yana kwance akan gadon rashin lafiya, sai kira ɗaya daga cikin matansa ya ce ya sake ta, to malamai suna tuhumarsa da cewa mai yiwa baya son ta ci gado ne yake so ya kore ta. Ko kuma yana kwance a gadon rashin lafiya sai ya ce a je a auro masa amarya, to nan ma ana tuhumarsa cewa tun da dai bai da lafiya don me zai amarya, saboda haka yana so i shigo da ita ne da in ya mutu ta ci gado. To sai malamai wannan tuhuma da ake wa wannan mara lafiya yasa aka samu ƙauli biyu akan riskar da waccan mata da ya saki da gado in ya rasu, da kuma wannan mata da ya shigo da ita cikin aurensa bai da lafiya, ita ko ba za a bata gado ba, ana tuhumarsa ya shigo da ita ne. To sai malamai suka yi maganganu guda biyu, suka ce idan ya mutu a wannan rashin lafiyar, ita kuma bata gama idda ba, to za a bata gadonsa ko da ko ya sake ta. Hausa malaman suka ce ko da ta gama idda ta auri wani mijin, mutukar an gano dalilin da yasa ya sake ta dan ya kore ta ne, to za a bata wannan gadon. Wanda shine mazhaban Sayyidina Uthman. Akwai mata Abdurrahman bin Auf da ya sake ta bai da lafiya, da ya rasu Sayyidina Usman ya ce dabara ya mata ya kore ta daga cikin magada sai an raba gado da ita.
Wasu malaman suka ce kuma in ya warke daga wannan rashin lafiyar, sannan kuma sai wata rashin lafiyar ta sake kama shi daga baya, ya warke daga rashin lafiyar da ya sake ta, to wannan babu kokwanto cewa ba za a riskar da ita cikin magada ba. To amma dama ai ko mutum yana da lafiya, in ya saki matarsa saki ɗaya ko ya sake ta saki biyu, tana cikin idda sai ya rasu, ai za a sa ta cikin magada domin matarsa ce. Kamar yadda muka faɗa, in mutum yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya tana idda, saki ɗaya ne ko biyu ko uku ne ma sai ta yi idda, ba zai auro wata ba, domin ya auro wata ga matarsa ta huɗu tana idda, to kamar ya auri mata biyar ne, dole ya jira ta gama idda. Kamar yadda muka ce wannan matsaloli ne kusan guda huɗu. Akwai auro kanwata, abin da yat ko yatta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai auro kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya da babanta ko uba ɗaya da babanta ko uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai auro ya ko kanwar babarta da suke uwa ɗaya da babarta ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Duk waɗannan ba zai aure su ba a wannan yanayi da yake da mata huɗu ya saki ɗaya bata gama idda ba. Saboda in tana cikin iddan nan na saki ɗaya ko biyu, wannan in ya rasu za a bata gado. Saɓanin saki na uku, idan mutum yawa matarsa saki na uku tana idda saki ukun nan, wanda wasu ma suke gadin jini ɗaya za ta yi, saboda dama akan ba mutum rata ne na jini ɗaya, jini biyu, jini uku don a daidaita. Ita kuwa mai saki uku babu daidaita da ita, ko ma jini ukun za ta yi dai ta je ta yi dai ta tafi, to wannan ba za a bata wato ainihin a gado ba. Haka nan kuma inda za a ce mutum ya saki matarsa tana tsakar idda sai ya rasu, to sai ta juye daga idda ɗin ta koma takaba, sai ta ɗora a kai ta ci gaba da takaba. To wannan shi ma akwai matsala ƙarƙashin wannan, wanda ƙauli rajihi shine in an tabbatar ana tuhumarsa, kamar yadda ya faru lokacin Sayyidina Umar, wani yana da mata huɗu sai ya sake su duka hudun. Saboda haka sai ya raba wa kuma 'ya'yansa kuɗinsa gaba ɗaya a irin rabon gado. Da Sayyidina Umar ya ji labari yasa aka je aka taho da shi, ya ce me yasa ka saki matanka gaba ɗaya? Yace shaiɗan ne wataƙila ya zo ya suranta maka cewa za ka mutu, shine kai wannan dabarar don ka kore su kasu ci gado. To da ku haka ta faru sai na sa an jefi kabarinka da dutse, kuma sai na ba su gado. Don haka duk da ka sake su ɗin nan gaba ɗaya su huɗu da wannan dabarar, dole sai ka ba su gado su ma. Wannan rabon da kai sai ka raba da su. In ka ba haka ba, in ka mutu sai an ba su gadon ka. Don ana tuhumarsa kamar ya sake su ne don yana jin wataƙila zai rasu don kasu ci gadonsa. Don an gano wannan hikima mutum ya yi haka, in ya auro ma za a lura da wannan. Sannan akwai talaqul kafir, wanda ba musulmi ba, tunda mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya musulunta da aurensa baya sake sabon ɗaurin aure. Idan mutum ya zo ya musulunta, shin daga maguzanci ya taho da auren da matarsa, ko yaya ku suke aure a maguzancin nan, ko da ƙwace ne, in ka kwaci mata wani ta zama taka, ko shaɗi ake yi maka bulala, in ka jure sai a baka mata, ko kokawa ake yi in ka kada wani shikenan sai a baka mata. Yadda tsarin su yake a al'adarsu haka ne aure. To in ya zo da irin wannan auren musulunci ba za a canza ba, sai dai idan auren nasu ana auren muharrama ne, kama a ce al'adarsu ana auren ya, ko ana auren kanwa, ko ana auren uwa ko mata uba, ko wacce ta haramta cikin dangogin nan da muka lissafa. To in wannan ce, to yana musulunta sai a raba auren. Don mutum ba zai zo da kanwarsa ya ce matarsa bace kuma a barsa a musulunci, ko ya zo da yarsa ya ce matarsa bace a barsa a musulunci, ko ya zo da babarsa ya ce matarsa, ko kanwar babansa ko yar babansa ya ce matarsa bace a bashi a musulunci. Wannan ba za a yadda ba. Saboda haka sai a raba. Amma in mata ce, duk yadda suke aure a maguzanci, ko aka ɗaura masa aure a coci, shi kirista ne ita kirista ce, in suka musulunta ba za a ce a sake sabon ɗaurin aure ba. Ko a ɗaura musu aure a biya'u, in shi ba yahude ne ko ba yahudiya, in suka musulunta ba za a ce su sake aure ba. Kamar yadda mai risala ya faɗa, iza aslamal kafirani thabata ala nikahihima. Idan kafirai biyu suka musulunta to za su tabbata akan aurensu, ba sai an sake wannan sabon ɗaurin aure ba. To inda mas'alar take, mutum ne yawa matarsa saki ɗaya kafin ya musulunta, ya kuma yi mata saki ɗaya kafin ya musulunta, sai kuma suka zo suka musulunta. To da suka musulunta yanzu, wannan aure sabo ne a musulunci ko ɗori ne akan na baya? Idan ɗori ne akan na baya, in ya ƙara mata saki ɗaya, to banat minhu hatta tankiha zaujan gairahu. In kuma da suka musulunta, al-islamu ya hadumu ma qablahu, Duk wancan sakin da ya mata da komai, tunda ba su shigo musulunci ba, ya rushe. To sai a sake sabon lissafi har sai ya mata saki ɗaya, biyu, uku daban-daban, sannan ne ya mata saki uku. To wannan shine kauli rajihi na cewa auren su na nan, amma saki ya rushe, sake-saken da suka yi a baya ya rushe, yanzu a sake sabon lissafin saki ne a cikin addinin musulunci. To haka na akwai sakin wasa, wanda wani ya taɓa yin wannan. Kai daga yin amarya in ban da sakarci, kawai sai ya ɗauki jagira wai ya rubuta na sake ki, wai wai da wasa. Ta ɗauka ta ce, me wannan? Ce ke da gangan naki. Ta ce a'a, a islamiyya an gaya mana wanda ya saki matarsa ko da gangan ne ta saku. Ta a shi wallahi ba haka ba ne. To kaga irin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda uku da wasansu da daidansu daidai ne. Ko da wasa ka faɗe su a musulunci daidai ne, ko daidai ka faɗa ma daidai ne. Saboda haka akwai aure, yanzu kuna wasa da mutum, yakka ta fito sai ce ba ni wannan mana Alhaji ko gafata malam, ba ni wannan yana ce ai an baka, to ta bayu. Ba a wasa da shi aure, ta bayu. Shi yasa Abdullahi dan Umar, wani mutumin ya zo gidansa sai ya ga yarsa ta fito, sai ce ka gafata malam ko za a ban wannan? Sai ce an baka. To sai bai ga mutumin ba. Da ya zo zai rasu sai wa 'ya'yansa wasiya, ya ce wani na zo ya ga 'yata ce na so na masa alkawari na bashi, ku nemo shi ku ɗaura musu aure da ita don kan je wa Allah ana tuhumata da munafuncin ne alkawari na saba. To saboda ba a wasa da aure, a daina wasa da shi. Kaga auren da ake na wasa ɗin nan shi ma kaga yana da hatsari. Saboda haka na sake ki ko na aure ki ko na mai da ke, babu wasa a cikin waɗannan abubuwan guda uku. A wata ruwaya ma har da yanci, kana da bayi sai kawai ka kalle su kace kai duk na yanta ku, suka ce mun gode, kace kai da gangan nake. A'a, ba magana da gangan a wajen saki, ba magana da gangan a wajen kome, babu magana da gangan a wajen aure. Ba a yin waɗannan da gangan dan abubuwa ne muhimmai. Ƙarƙashin wannan ne malamai Ibnu Qayyim ya fitar da wasu mas'aloli guda huɗu. Yace idan mutum ya nufi wato hukuncin saki da lafazinsa, bai nufi hukuncin saki ba, bai nufi lafazinsa ba, ma'ana bai furta ba kuma bai niyya ba, kaga matarsa bata sako ba tunda bai ce komai ba. Haka nan idan wato yayi niyya a ransa ya sake ta amma bai furta da baki ba, to nan ma bata saku ba tunda ba a ji daga bakinsa ba. Saɓanin ya faɗa da baki ya ce bai yi niyya ba, domin niyya ba mai ganinta sai Allah. Shi yasa malamai suke cewa saki akwai qada'an akwai diyanatan. Me ma'anan qada'an? Mu a zahiri za mu iya cewa matarka ta saku, amma diyanatan shi ne tsakaninka da Allah watakila bata saku ba, amma abin da ya bayyana a gare mu da shi za mu yi hukunci. Da haka idan aka ba mutane dama, mutane za su saki mutum ya ce da gangan yake, to duk wanda ya saki matarsa ma zai zo ya ce da gangan yake. To shi yasa aka ce babu gangan a cikin wannan lamari. In ba aka ba duk wanda ya saki matarsa sai ya zo ya ce maka da gangan yake. Amma idan mutum ya nufi lafazin ya ce a zuciyarsa ba nufin saki ya ba, amma an ji lafazin saki a bakinsa, wannan za a kama shi da saki. Haka nan idan ya yi niyya a zuciyarsa ya faɗi lafazin, nan ma za a kama shi da wato saki. To waɗannan su ne wato abubuwan da suka shafi shi mai yin sakin, wanda mun ce anwa kashe-kashe na sakin. Muna da sakin da ake kira kina'i da sarihi, wato kinaya. Duk da mas'alar kinaya da mas'alar sarih mas'ala ce wacce take nisbiya. Ma'ana wane lafazi ne wanda in ka gaya wa matarka kai tsaye ta saku bayan na sake ki? Ai ana cewa sawwaƙe min, mutum ya ce na sawwaƙe miki, wannan a wurinmu sarihi ne, ta saku kawai. Amma tafi gida, wannan zai iya ɗaukan ma'ana biyu ko ma ma'anoni da dama. Tafi gida a yi miki faɗa, tafi gida kafin in huce, tafi gida kafin mu shirya, tafi gida kafin in gyara gidan nan. Zai iya fakewa da wasu kalmomi. To shi yasa in mace aka ce mata tafi gida, sai an tambayi mai gidan da kace tafi gida me kake nufi? Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Ibnatu Jaun cewa ilhaqi bi ahliki, tafi gida. Amma ga Ka'ab bin Malik, lokacin da aka ce kada ya kusanci matarsa, shi ma ya ce mata ice utalliquha amma za a fa'alu, sakinta zan yi ko me zan yi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a ce ka sake ta ba, amma kada ka kusance ta. Saboda haka wannan shi ma an ɗauke shi a matsayin bata saku ba, saboda ya ce mata ilhaqi bi ahliki ba da niyya ya sake ta ba. Amma waccan da annabi ya ce mata ilhaqi bi ahliki, wannan ta saku. To wannan shine hukunce-hukuncen da suka shafi shi wanda ake kira wato mutalliq, mai yin saki. Sai ita mutallaka wacce za a saka, dole ta zama matakka hakikatan au hukuman. Hakikatan ga ta a cikin ismarka baka sake ta ba, to wannan mata in ka ce na sake ki, shikenan ta saku. Hakanan kuma wacce kai mata saki tana cikin idda, wasu malamai sun ce ba dama ka sake sakinta har sai ka maido da ita, domin lokacin da ka saki mace, shi yasa malamai suka tattauna wanda za mu zo kai akan mutum ya ce matarsa na sake ki, na sake ki, na sake ki. To waɗannan guda biyu me mahallinsu? Wasu sun ce taukidi ne, na sake ki in biki ji ba, na sake ki in biki gane ba, na sake ki. Wasu ka ce a'a, kowanne ɗaya zaman kansa yake, na sake ki, na sake ki, na sake ki, da haka ya zama guda uku. Wasu ka ce a'a, to in ka ce na sake ki ai ta saku, wannan da ka ce na sake ki shi ina ya faɗa, domin sakakkiya ce dama da wancan na farkon, wannan na biyun kenan ya tafi a iska, domin dama sakakkiya ce ko ba a sakin sakakkiya, ka riga ka sake ta, ba dama ka ƙara cewa na sake ta sai ka mai da ita. So da ka tunda bata maidu ba, wannan ɗayan da wannan ɗayan sun tashi a iska, wancan ɗayan shi ya yi aiki. Suka ce in ko ba haka ba kenan za a iya sakin sakakkiya ba tare da an mai da ita ba. Shi kuma saki baya yiwa sai bayan aure, hakanan kuma saki baya yiwa ga wacce aka saka sai me, sai bayan kome. So da haka shi yasa aka ce Abdullahi dan Umar murhu fal yuraji'aha thumma tadahuru thumma tadahuru thumma in sha amsaka wa in sha tallaka. Kenan sai an dawo da mace sannan ake samun ƙofar ƙara sakinta. Suka ce kuma ka ce na sake ki saki uku, to kalmar na sake ki ta saku, kalmar ukun ita ina za ta? Kalmar ukun nan suka ce duk abin da shari'a ta ce kai uku, ai baka ɗaya ka ce uku ne. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai sallah ka ce da asuba subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, kafa nawa kenan? Ɗaya. To sai na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi thalasan, nawa ne kenan?
Ɗaya dai. Ɗaya kai.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai subhanallahi wa bihamdihi 100, sai na ce subhanallahi wa bihamdihi 100, kafa nawa ne kenan?
Ɗaya.
Suka ce to in ka ce na sake ki saki uku, ƙwaya nawa kai kenan?
Ɗaya.
A'a, abin ba na sauri ba ne ai. Za mu zo kan wannan matsalar, za a ji yadda malamai suka tattauna mai ban sha'awa ta ilimi, wallahi ta burgewa da daɗi, yadda za ku gane malamanmu Allah ya saka musu da alheri. Suka ce akwai kuma at-ta'yin, ita matar da zaka saka dole ka ayyana ta. Mutum da yake da mata huɗu, Kubura da Sugura da kuma Salma da Laila. Saboda haka da ya shigo sai ya ce na saki ɗaya. Da Kubura da Sugura da Salma da Laila ta ce wa kake nufi? Ita wacce ta tsargu. To ya za a yi a nan? Aka ce dole a kira shi ya faɗi wacce ya niyya. Dole in ba niyya ba wacce ta saku. Dole sai ya faɗi niyyarsa, domin ba niyya wa ya saka kenan? In ya ce a'a wacce na yi niyya, to wacce aka yi niyya ita ce ta saku. Kamar kuma yana ga Sugura ga Kubura, sai ya nuna Sugura, ice ke Kubura na sake ki, to wace ce ta saku? Da hannunsa ya nuna Sugura, da bakinsa ya ce Kubura. To bainal ishara wa sifa wanne ne za a zartar? Akwai ishara, akwai sifa, akwai niyya. So da haka niyyarsa za a duba ko sifar da ya faɗa ko isharar da ya yi. Na'am? To abin da malamai suka ce, kawai mutum ne ya ɗauki waya ya buga, yana da mata, akwai Fatima, akwai Fatima ɗayar. Saboda haka sai ce Fatima akwai ƙarama, akwai babba. Ta ce na ce na sake ki. Ta ce ni ce fa Alhaji ƙarama. Ce a babban nake nufi. Aka ce to duk biyun sun saku.
To saboda haka wasu malaman suka ce to sifar gabansa, idan yana da doguwar mata da gajeriya, sai ya nuna gajeriya, ce ke doguwa na sake ki, amma gajeriya yake nuna, doguwa ba ta nan. Saboda haka suka ce to gajeriya ta saku, domin doguwa ba ta nan. Kuma sifa idan ta zamo ga hadira ga ga'iba, to akan allaka hukunci ne akan hadira, domin ga'iba babu ita balle a hukunci a kanta. Wannan matsala malamai sun tattauna shafuka wajen 40 akan bambanci tsakanin ishara da sifa da niyya. Ga wacce kai niyya, ga wacce ka nuna, ga wacce ka faɗi sifarta. A cikin ukun wanne za a ɗauka? Niyyarka ko ishararka ko kuma sifar da ka faɗa? Ke baƙa, sai fara ta amsa. Baƙa ta ce na'am, na sake ki. Ta ce ni ce farak. To ya kike haka kuma? To wasu ba da suka ce duka biyun su tafi, suka ce a'a, wacce niyya a ransu ce za ta tafi. So da aka ana tattauna wannan matsaloli ne domin a nuna mana saki abu ne mai faɗi, kuma ya kamata a nutsu a kansa. Sigatu talaq, sigar da ake yin saki da ita. Saki ba zai fita daga ɗayan uku ba, imma ya zama bil lafazi, au bil kitabati, au bil isharati. Akwai saki da lafazi, mutum ya furta da baki. Akwai saki da rubutu, mutum ya rubuta ko ya test ko ya tura ta fax. Domin malamai sun tattauna matsalar sakin mace ta test na wayarka da bambanci tsakanin rubutunka. Idan ka rubuta kai sayin daban, kuma ka ɗauka, domin abin da yasa aka ce in ka tura mata ka saki da wayarka har sai ka je ka tabbatar, domin wani yana iya ɗaukan wayarka ya dubo lambar matarka kuma ya tura test da sunanka kuma ya ce kai ka sake ta. Shi yasa aka ce dole in dai rubutu na message ne, to ba za a amfani da shi ba har sai tukunna ka zo ka tabbatar. Sai ta ce mai gida na ga wani abu ya shigo wayata, meye ne? Ce kamar me fa? A baka turo min test ba? Ce a ban turo ba. Babu wani test da ka turo? Eh, to kaga abin da aka turo mu. A ba ni na turo wannan ba. To shikenan bai yi ba, domin dama ya hata milu. Amma idan ya yi rubutu wanda an san hatsinsa ne, hannunsa ne, duk da shi ma hannu ana iya kwaikwaya, hannunsa ne, rubutunsa ne. Kamar yadda wani yake ce mun, wani ya ce masa ya rubuta masa saki. So da aka yi ce rubuta, ni ban iya rubutu ba, yaro zo ka rubuta mun. Ka ce ke kande, tunda abin naki ya zama haka, na sake ki saki uku, rubuta. Shi kuma yaron sai ce na sake ki saki ɗaya. So da haka aka tura takarda. Saboda haka sai daga baya aka ce an ga takarda ka ce ka saki matarka saki ɗaya. Ce a'a, ni uku na ce yaron ya rubuta. To yanzu wanne za a aiki da shi, abin da yaro ya rubuta ko abin da miji ya rubuta ya faɗa? Ko wata ce ta aiko cewa kawai mijinta sai ya rubuta takardar saki ya ninke ya ajiye, bai bata ba. Wance wance, tunda abin ya zama haka shikenan na sake ki, sai ya ajiye amma bai bata ba. Ita kuma garin tone-tone da bincike da duba takardu, tana ɗaga sai ga takarda an sake ta. Ta ɗauko takarda ta taho gida, ya ta nuna iyaye ga mijina ya sake ni. Miji ya zo bai ga matarsa ba, ya je ya tura gidansa, aka ce tana gida, ai ka sake ta. Ce yaushe na sake ta? Ta ce a takarda na gani a rubuce, gashi ka rubuta mun saki shine na ɗauko. Ya ce a wannan na yi niyyar da zan sake ki ne na rubuta takardar, kuma daga baya da muka shirya sai na fasa, ban yaga takardar ba na ajiye. To ta saku ko bata saku ba? To wannan matsala shine malamai suke tattaunawa cewa to idan ya ba da shaidu da suka tabbatar da cewa eh, lokacin da ya rubuta wannan takarda ya janye, domin rubutu kana iya janye shi, dole rubutawa daban, zartarwa daban. So da idan ya rubuta bai zartar ba, ba za a masa hukunci ba. Shi yasa malamai suka ce in ka rubuta in ka fasa yaga, in test kai mata za ka tura mata saki, in ka fasa goge. Saboda wata rana ana iya samun wani ya zo ya tura in ya gani a wayarka, ko kuma ta zo ta ɗauki wayarka ta duba ta gani. To daga nan sai a shiga matsala. To da haka shine rubutu, malamai da yawa suna ga saki da rubutu sai an samu shaidu. Idan an samu saɓani, ya ce ba shi ya rubuta ba, to sai ya kawo shaidu. Amma idan ya rubuta ya zo ya tabbatar rubutunsa ne, shi yasa yanzu mutum zaka ce wa mace na sake ki, sai ta ce ban takarda.
Tare da cewa na sake kin shine sakin, takarda ba ita ce sakin ba, amma takarda kamar shaida ce da ba za ka iya inkari ba. Shi kuwa lafazi tun da kai da ita ne, daga baya mutum yana iya zuwa ya cewa ba shi ya faɗa ba ko ƙarya take masa, wanda za mu zo kan wannan matsalar na rigimar da ta ɓarke tsakanin miji da mata, ita ta ce ya sake ta, shi ya ce bai sake ta ba. Ni ma kai na taɓa samun irin wannan matsalar. Ya rantse ya ce a kawo masa ƙur'ani izu 60 zai dafa bai sake ta ba. Ta ce ita ma a kawo izu 60 bugun warshu za ta buga ma bai sake ta ba. To, kowa ya ja daga, kuma ba shaida sai Allah. To a irin wannan su kansu alƙalai nan ne suke cewa qada'an wa diyanatan. Idan irin saki na irin na ukun nan yafi matsala. So da haka alƙali zai kira ta gefe, ke tsakaninki da Allah kin ji ya sake ki? Tace na ji. Duk ya tsorata ta da abin da tsorata ta ta kafe. Ya kira mijin, kai tsakaninka da Allah baka sake ta? Yace shi san bai sake ta ba. Saboda haka sai ya mayar da ita qada'an, amma zai mata wasiya diyanatan. Idan kin tabbatar ya sake ki ba shaida, dole mu mai da ki. Amma in ke tsakaninki da Allah kin tabbatar da saki, to kada ki yarda da shi. Ki buga toka, ki shafa kaza, ki taɓata masa rai har sai ya tabbatar da sakin. Domin ke tsakaninki da Allah kin san ba matarsa bace. Amma mu tunda ba mu da shaidu sai abin da ya bayyana a fili. Abin da ya bayyana a fili, kin yi da'awar saki ya kore, kuma sakin nan nasa ne. Dole tunda ya kore ba za mu ce masa lalle ya yiwu ba. Ke kuma kina da tabbas an miki, kin gan kika zauna ke sakakkiya ce, ƴaƴan da za ku haifa da abin da zai biyo baya duka za su zama wani iri daban. Saboda haka sai a yi mata wasiya ta ɓoye da za ta je ta kangare ta ƙi zaman har ya fusata da kansa ya ce ya sallama, shi dai sakin nan da ake ce bai yi ba ma yanzu ya haƙura ya yi. To don a samu a warware. To da haka kinaya malamai suka ce amuru ne nisbi, domin shi kinaya takan bambanta daga zamani zuwa lokaci zuwa guri. Yanzu kamar misali a cikin Alƙur'ani ya fi amfani da lafazi uku akan saki: wa sarrihuhunna sarahan jamila, da firak, da kuma talaq. To sai wasu malamai suke ganin waɗannan lafazin guda uku su ne kaɗai lafazin saki, ragowan duk ba saki ba ne, kinaya ne. Wasu ka ce akwai anti khaliyatun, anti bariyatun, habuliki ala garibiki, eh? Anti mutlaqa ko mutallaqa bitashdid aw bitakhfif. To anti mutlaqa sun ce wannan kina'i ne, amma anti mutallaqa wannan sarihi ne. To akwai su suna nan da yawa tsakanin bambanci a tsakanin sarihi da kina'i. Sannan mun ce akwai sunni, akwai bidi'i, akwai munajjas, shi sakin akwai munajjas, akwai mu'allaq ala shartin, akwai ko mudaf ila mustaqbalin. Mutum ya ce na sake ki yanzu ba wani sharaɗi. Wani zai ce wa matarsa in kika ƙara fita na sake ki, kuma ta fitan. Wani ya taɓa yin haka, ya ce wa matarsa in bana nan kina fita, so da haka in kika fita bana nan na sake ki. Kawai ita kuma ya ta fitan, da ta fita daga nan ma ya ta wuce gida. So da haka da ya dawo bata nan, ina wance? Aka ce ta fita. Dama ka ce in ta fita ka sake ta, to da ta fitan ta sako ya ta wuce gida. Sai ce a'a, shi fa barazana ya mata, shi ba saki yake. Na ce an gaya ma ana barazana da saki, tunda ka san shaidan yana kafa gadansa a kan ruwa ya tura iblisai cewa su je su haɗa rigima a cikin gari da al'umma. Idan suka tashi kawo rahoto zai ce kowa ya kawo rahoton abin da ya yi. Wani ya ce wane da wane na haɗa su gaba, wani ya ce wane da wane ne masa kaza. Sai wani ya tashi hannu cikin shaidan ya ce shaidan ni abin da nan shine na kashe auren wane da wance. Sai ya ce zo nan ka zauna kusa da ni, kai kai abin da ya dace. Don har shaidan yana murna da kashe aure, ba za ka sa wa matarka sharaɗi akan in ta yi abu ka sake ta ba, ina tabbatar maka sai abin ya faru. Saboda shaidan zai ta ziga ta, kenan yanzu zaman tsoro ma take, ashe zaman tsoron ka a sake ta ma take, ashe ma kenan ba za ta iya yin kaza ba saboda auren nan. Saboda haka sai shaidan ya ta ziga ta, ya ta baza mata. Shi yasa ma kuka ga aka hana mata su yi saki. Da sakin na a hannun mata yake, da sun sake mu uku uku. Wallahi da yanzu nan muna dukkan mu sakakku ne. Saboda su sai sun yi abu daga ba su gano cewa ba haka ya kamata su yi ba, suna da saurin zartawa. Amma kai sai ka yi tunani, ka yi lissafi, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka yanke, Daga baya sai ka yi. Amma ita kawai kana iya zuwa da cefan ta ce, mai gida, na sake ka. Ta ba uwar gida ce, wallahi na sake ka, ka san da dare ma. Kuma ka kwashe kayanka ta zo tana kuka cewa me yasa ta sake ka. To saboda haka shi yasa aka ƙwace saki daga hannunsu aka danka a hannunmu. Sannan aka maganar wato at-talaqul qalbi, mutum ya saki matarsa a zuciyarsa amma bai gaya mata ba. Malamai suka ce la yu'tabaru bi haza, ba za a itibari da wannan ba domin ba a samu dalilin da za a zartar da shi ba. Kuma akwai saki da shaida. Wasu malaman suna ga labudda min al-ishhad ala talaq, dole ne in ka saki matarka ka nemi shaidu ka gaya musu. Haka in za ka maido da ita ka nemi shaidu ka gaya musu, wanda za mu zo aya ta gaba a nan za mu fashin baki dangane ga matsalolin da malamai suka faɗa dangane ga al-ishhad ala talaq au al-ishhad ala raj'a au al-ishhad ala ghairi zalika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ta'ala ce ya kai wannan annabi mai daraja mai girma maɗaukaki, iza tsallaktum, sai kuma aka juya kanmu da mu da shi baki ɗaya. Idan za ku saki annisa a matan da kuke aure, faɗalliƙuhunna, ku sake su, li'iddatihinna, da zamanin iddarsu. Mun ce rashin sakin mace a zamanin idda shi ya kawo saki ya zama kashi 10, ko? Muka ce sakin mace a cikin jinin al'ada ya saba wannan ayar, amma ya yi. Sakin mace a cikin jinin biki ya saba wannan ayar, amma ya yi. Sakin mace saki uku a kalma ɗaya ya saba wannan ayar, akwai ƙarin bayani zai zo. Sakin mace a cikin tsarki bayan ta yi tsarki an sadu da ita a ce an sake ta ya saba wannan ayar, shi ma akwai ƙarin bayani a kai. Sakin mace bayan ta yi tsarki ba a sadu da ita ba a ce an sake ta, wannan ya yi daidai da wannan aya. Sakin mace tana da ciki ya yi daidai da wannan aya. Da haka kenan na sunna ya zama biyu, na bid'a ya zama huɗu. Sakin mace ƙarama wacce bata fara jinin al'ada ba bai saba ba, bai yi daidai ba, ba sunna ba ne, ba bid'a ba ne. Sakin macen da ta tsufa ta gama jinin al'ada gaba ɗaya ba ta yi, sakinta ba shi da zamanin bid'a ko sunna. Sakin matar da ba ta jinin al'ada kwata-kwata ba a alakanta shi da sunna ko bid'a. Sakin matar da ta samu larura jinin ya ɗauke daina zuwa, sakinta ba shi da alaka da sunna ko bid'a. Sakin matar da ka aura wacce ba ku tare da ita ba ka sake ta, ya ayyuhal lazina amanu idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabla an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Fatalliquhunna li'iddatihinna. Mun ce mata waɗanda aka saka kashi huɗu ne. Akwai mai yin idda da jini ko tsarki, abu ɗaya ne. Akwai mai yin idda da haihuwa, akwai mai yin idda da wata 3 za ta zo a gaba. Akwai mai wacce ba ta idda kwata-kwata, ita ce wacce ba a tare da ita ba. To shine Allah ta'ala ce wa ahsul idda, ku kiyaye wannan idda da kuka sake ta don a san yaushe idda ta fara, yaushe ne kuma idda za ta ƙare. Wattaqullaha rabbakum, ku kiyaye Allah mahaliccinku.
Kada ku cuci matarku ko ku zalunci kanku ko ku saba wa dokar Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Kada ku fitar da matan nan daga cikin gidajensu. Kun ga gidan da ka saki matarka gidanta ne. Da haka wanda yawa matarsa saki ɗaya, a nan za ta zauna ta yi idda. A nan za ta zauna ta yi idda. Amma idan sakin na uku ne, la sukuna wa la nafaka. In cikon na uku ne, abin da ake so dama shine a daidaita. A saki ɗaya ana iya daidaitawa. To in matarka ba ta yi nisa ba, ana iya daidaitawa. Shi yasa malamai suka ce in mutum ya saki matarsa saki ɗaya, tana zaune tana idda a ɗakinta a gidansa, to ta ci gaba da kwalliya, ta ci gaba da fesa turare, ta ci gaba da tsafta. Mai yiwa ya huce, ce ke kawo kunu, to ya an shirya kenan. Shi ka san kome, wato shi sa suka ce ya juzu bil lafazi wa ya juzu bil kitab wa ya zudu bi kaza. Zaka iya yin kome ta kowace hanya, bil fi'la aw bil qawli. Idan mutum ya aikata abin da an san ba zai yi wa mace ba sai ya mai da ita, to ta maidu. Haka in ya faɗi lafazin da aka san kome ne, kamar ce shikenan kai mun buta ban ɗaki, ko kai mun ruwa in wanka, ko kawo mun abinci. Duk dai waɗannan wayo ne. Ka san shi namiji yana da wayo iri-iri. To sai a gane cewa dai ya mai da ita ne. To shine Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Amma fa mu aka ce kan mu fitar da su daga gidan, kakka ce in gwata takarda kuma fita. A'a, sai sun saki uku ne, wannan kan ya kamata ta fita. Wala ya kharujuna, su ma matan kar su fita. To yanzu wannan biyun, wannan ayar ba aiki da ita kusan, musamman su matan. In ka saki mace cewa kuma zauna ki idda, sai danginta su zo suna cewa ba ki da zuciya, a sake ki kuma ki zauna a gidan, wallahi ba ki da zuciya. To shine Allah ta'ala ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai in sun zo da wata alfasha bayyananniya. Sai in sun zo da alfasha bayyananniya, to shine za a fitar da su domin yi musu hukunci. Mecece alfasha bayyananniya? Wasu sun ce illa an ya kharujina qablan qida'il mudda, sai in sun fita kafin mudda ta ƙare, to wannan shi ake kira fitarsu shine alfasha bayyananniya. Wasu kuma suka ce a ƙauli na biyu, abin da ake kira alfasha bayyananniya ta yi zina, tana zaman idda kuma sai ta yi zina. To wannan Malam Mujahid ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, kuma shi ma ƙaulin Mujahid din kenan, da Malam Sha'abi da Malam Ikrimata da Malam Dhahak. To da haka in sun yi zina kenan sai a fitar da su a je a yi musu haddi. Na uku, alfasha a nan yana nufin ta yi fitsara ga mutanen gida. Matanka biyu ko uku ko huɗu sai ka saki ɗaya, to dama tana cikin fushi, ka san za kuma a dinga ɗan mata ɗan guga. Wasu ma an sake su sun ƙi fita. Zan mata ba wanda ya fi su iya gugar zana, ba wanda ya fi su iya shagube, wani jirwaye mai kaman wanka, mata sun ƙware a nan. So da haka an san yadda za a goge ta. Mu da yake ma zaman auren muke, wasu ma an sake su ma gashi nan, to dai ba komai, ana ji a ta wurga mata magana, dole ta kwashe kayanta ta fita. To wata tana iya fusata ta zo tsakar gidanta da kitulu ta fasa shi, ta ɗauki randa ta fasa, ta ce in ga mai magana, an sake ni na yadda ko ba zan fitan ba. Ana ta rigima da damba da wacce aka saka da wacce ba saka ba. To a nan dole sai ka ce to ina ga sai a kwashe kaya ko. So da haka suka ce na huɗu isabatul had, shi ma dai wani abu na haddi da ya same ta wanda zai sa a fitar da ita. To shine Allah ta'ala ya ce wa tilka hududullah, waɗancan bayanai da ake ta yi iyakoki ne na Allah, kada a ƙetara su. Wa man ya ta'adda hududallah, wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsahu, ya cuci kansa, domin ya ɗau alhaki kuma Allah zai ga sakamakon haka. La tadari la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Allah ya ce ba ku sani ba, mai yiwa Allah ya farar da wani al'amari bayan an rabun. Ko da saki ukun ne, mai yiwa ta je ta yi aure ta fito ta dawo. Wanda mun yi bayanin sharuɗa guda biyu wanda za a kiyaye lokacin da mace aka yi mata saki na uku. Kada ka tura wani ya aure ta, kada ka haɗa baki da wani ya aure ta, ko ka haɗa baki da ita ka bata kuɗi ta je ta yi aure ta yaudari wani. Amma ita ta je ta yi aurenta suka tare da miji, bayan an sadu ta yi tawaye, wannan babu ruwanka, ba sa hannunka, ba taimakonka, ba ishararka, ba wayarka, ba kaza. Saboda haka akwai wanda ya taɓa min waya ya ce malam wani ne suka rabu da matarsa 'ya'yansu 10, to ni ina tausayin su, shine na iya zuwa, shi bai sani ba, in je in aure ta, idan mun tare kawai sai kuma in sake ta don ta koma gidan mijinta.
Na ce wa ya sa ka? Ba wanda ya sa ka, ka ƙyale su kawai. In za su shirya, Allah zai kawo shiri su shirya. Amma nan dabarar na toshe ƙofa ne saboda mai yiwuwa akwai wani abu tsakaninsu da mijin. Wani abu mutum zai iya maka daga baya kuma ya yi da sunanka. Saboda haka wannan shi ma ƙofa ce da ya kamata a toshe. Nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Ga mun yi babban bako, babban limamin masallaci na ƙofar fada ya kawo mana ziyara wajen wannan majalisi. Muna masa barka da zuwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, ya samu da mu da shi cikin waɗanda za a yi musu rahama a cikin wannan wata na Ramadana.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.